Ku kiyaye yin abubuwa guda biyar a cikin watan azumi domin ku rabbanta. ‘Yan uwa musulmi, gobe ne ake hasashen ranar farko ta watan azumin Ramadan na wannan shekara ta 1446. Gobe ko jibi ake hasashen tsayawar watan azumin Ramadan na wannan shekara 1446. Wasiya ta a gare mu, mu yi ƙoƙari mu kiyaye abubuwa guda biyar a cikin watan azumin Ramadan ɗin nan domin mu rabbanta duniya da lahira. Abu na farko shine yin azumi da niyyar ibada ba da niyyar al'ada ba. Yin azumin watan Ramadan da niyyar ibada ba da niyyar al'ada ba. Domin so da yawa wasu suka yi azumin watan Ramadan don al'ada, an saba azumin gari duka ne, sai mutum ya yi shi da wannan niyya. In ka yi azumin watan Ramadan da wannan niyya, ka yi azumin Ramadan akan al'ada. To ahir kada mu kuskura mu yi azumin watan Ramadan akan al'ada, akan sabo, mu yi shi akan ibada. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya azumin watan Ramadan yana mai imani, ku ji wannan da kyau, yana mai imani, yana mai kwaɗayin lada. Cewa yana mai imani, yana mai kwaɗayin lada, ya nuna azumin watan Ramadan ana yin shi ne domin ibada ba don al'ada da sabo ba. Ba don al'ada da sabo ba. To idan muna so mu samu ribar yin azumin watan Ramadan, mu yi shi akan ibada ba kan al'ada ba. Abu na biyu, mu kula da karanta Alkur'ani mai girma ta hanyar tilawa da aiki da hadda. Mu yawaita tilawa Alkur'ani mai girma, mu yawaita aiwatar da umarce-umarcensa. Duk abin da Allah ya ce a yi, mu yi. Duk kuma abin da ya hana mu hannu. Sannan mu kula da hadda Ƙur'ani. Yi ƙoƙari ka kiyaye karatun Alƙur'ani da aiki da shi da haddace shi a cikin watan azumin Ramadan. Domin wata ne na Alƙur'ani. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran. Watan azumin Ramadan shine watan da aka saukar da Qur'ani a cikin sa. Da haka watan Alƙur'ani ne. Mu kiyaye, mu yawaita tilawa a cikin watan. Abu na uku, tsara salloli. Kada mu yi wasa da sallolin farilla. Mu kiyaye su a cikin lokutan su, a cikin jam'i. Mu yi su da natsuwa, mu cika ruku'u da sujada. Kada kuma mu manta da nafiloli, nafilfili, kada mu manta da su, musamman arrawatibu, sallolin da ake yi kafin sallar farilla da bayan sallar farilla, mu tsare su. Sannan mu kiyaye sallar tarawih cikin jam'i. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya sallar tarawih cikin jam'i har aka kare, Allah zai bashi ladan tsayuwar dare duka. Amma abun bakin ciki, muna ganin mutane da an fara sallar za ga masallaci ya cika, amma da azumin ya raba sai ga masallaci na ramewa, mutane suna ja da baya, ko ga wani ya wasu rako'i ya bar wasu. To kada mu yi haka. Abu na huɗu, addu'a. Domin wannan wata watan addu'a ne. Ku dubi yadda Allah madaukakin sarki ya yi magana kan azumin watan Ramadan. Tun daga cewar Allah, kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladina min qablikum, magana akan farlanta azumin watan Ramadan. Daga nan sai ya ta magana akan hukunce-hukuncen azumi. Da ya zo tsakiya sai ya magana akan addu'a. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Sannan ya ci gaba da magana kuma hukunce-hukuncen azumi. Malamai suka ce hikimar haka dan a nuna mana watan azumin Ramadan watan addu'o'i ne.
Ka shagaltu da addu'a, ka gaya ma Allah, ku gaya ma Allah bukatocinku, lalle za ku samu ijaba. Manzon Allah ya ce musamman a wajen buɗe baki, mai azumi ba a mai da addu'arsa. ‘Yan uwa musulmi, abu na biyar, ƙoƙarin buɗawa masu azumi baki. Yi ƙoƙari ka shiga cikin waɗanda suke buɗe wa mutane baki, ba waɗanda ake buɗe masu baki ba. Idan kana da hali, kullum ka dinga buɗe wa mutane da yawa baki, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya buɗe wa mai azumi baki, to za a bashi lada kwatankwacin ladar mai azumin, ba tare da shi mai azumin an rage mashi ladashi da komi ba. Da haka ‘yan uwa musulmi, ku kiyaye wa'annan abubuwa guda biyar domin ku rabbanta. Yin azumi don ibada ba don al'ada ba. Yawaita karatun Alkur'ani ta fuskar tilawa da kula da ma'anoninsa, ta fuskar halartar tafsirai da aiki da shi da haddace shi. Sallolin farilla ku kiyaye su, na filfili kada ku yi wasa da su, domin suna kusantar da mutane zuwa ga Allah. Addu'o'i a cikin watan azumin Ramadan ana karɓa su. Buɗe ma mai azumi baki yana da lada babba. Ku kula da waɗannan abubuwa guda biyar. Allah ka gwada mana azumin watan Ramadan. Allah ka ba mu ikon azuminsa da tsayuwarsa. Allah ka karɓa mana. Sannan ku kula da sarkin musulmi ya sanar da ganin wata, kada ku yi jayayya, ku ɗauki azumi kai tsaye. Haka muka saba, haka aka saba tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku kiyayi masu faɗa da sarkin musulmi a cikin garin Sokoto, suna sa mutane cikin taraddudi, cikin shakku akan ganin watan Najeriya. An saba shugaba shi ke sanarwa, da haka da shugaba sarkin musulmi, Allah ya ƙara masa lafiya, ya sanar da ganin wata, to ku ɗauki azumi ba taraddudi, ba shakku, ba wata tambaba. Allah ya gwada mana, Allah ya karɓa mana. Wa kuma ila salatikum.